Allah lokacin da wasu suna cikin yunwa, ko kuma Allah ka azurta mu da abin da za mu ci, har ka ba mu iko za mu yanka mu yi hadiya. Ya Ubangiji, wani abin da zai ci ba ba shi da shi. Allah, mun gode maka a lokacin da ana jin yunwa, amma mu baka bar mu, mu ka bari za mu ci. Allah, ba ƙarfin mu ba ne, ba ikon mu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Ya Ubangiji, ni'ima ce daga gare ka. Ka zaɓe mu, ka ba mu abin da za mu ci, mu ciyar da iyalanmu. Wallahi, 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 na rantse muku da Allah, akwai wanda ƙwayar shinkafa guda ɗaya a yau ɗin nan da muka tashi ba shi da shi. Wallahi ba shi da shi. Wallahi babbar ni'imarsa ya tashi da lafiya. Ka gode wa Allah kai da
Fito banditry ɗin nan suka fito, ba a gama da su ba aka shiga wani, ba a gama da su ba an shiga wani tsadan kaya, ba a gama da su ba yanzu an shiga na subsidy, ba a gama da su ba za a shiga na waye. Duk tsiyar mu ne take haifarwa. Ƙasashen da suka ci gaba har biredi akwai subsidy, har biredi. Amma mun haɗa kai mun kashe kasan tare da mu aka kashe kasan saboda munan zaton mu, saboda zuciyar
Dole mu tsaya mu gyara. Dole mu taimaki waɗanda muke isar musu da saƙonni. Dole mu daina gwada kan bayin Allah nan, mutu suna jiran mu mu gaya musu abu mai amfani, mun zo muna gwada kansu. Mutum ya hau minbari yayi sati, yayi wata yana yin wa'azi, yana karanta minbari, ka rasa me yake so ya gaya wa mutane. Ina usulul salasa da ya sauke? Ina qawaidul arba da ya sauke gaban ɗalibansa? Ina hisnul muslim da ya sauke? Ina kitabut tauhid da ya sauke? Ina arba'un nawawiya da ya sauke? Yace yanzu ɗaliban masallaci na sun sauke littafi kaza, sun sauke littafi kaza. Ba su sauke ba, amma duk ashar sun iya. Babu irin ashar ɗin da ba su iya ba. Wace irin ƙasa muke da ita? Ba za a samar da regulatory body na wannan da'awar ba.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Kamar da kuka saurara a cikin tsokacin da muka gabatar muku daga cikin kalaman Dr. Umar Garba Dokaji, kun fahimci cewar Malam ya yi magana akan abubuwa da dama, yanayin da ƙasarmu Najeriya take ciki, taɓarɓarewar tattalin arziki, hauhawar kayayyakin masarufi sakamakon cire tallafi daga cikin dukkan ɓangarori na rayuwa, wanda wasu ƙasashen suke ƙara haɓaka irin wannan tallafin, mu kuma sai dai a nakasa shi, ƙarshe a gusar da shi. Haka zalika malam ya yi tsokaci game da yadda addini ya shiga wani hali a yau saboda arhar malanta. Kowane yaro yana iya fitowa da sunan malanta, kowane mai ƙaramin sani yana iya fitowa a matsayin mufti, yana iya hawa kan wanda ya so, ya taɓa mutuncin wanda ya so, ya tozarta wanda ya so, duk da sunan ilimi. Ɗan ɗariƙa ya zagi ɗan izala, ɗan izala ya zagi ɗan ɗariƙa, wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wancan. Daga cikin kalaman Dr. Umar Garba Dokaji akwai abin da ya furta baiwa wasu da yawa daga cikin 'yan zafin kai daɗi ba, shine ɗaukar addini da tsatsauran ra'ayi ta hanyar mu'amalantar wanda ya saɓa wa fahimtar ka da mummunar mu'amala da kaushin hali, wanda ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci hatta kafirai da suke zamanin sa ba. Misali, shehin ɗariƙa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗaya ne daga cikin dattawan malamai waɗanda dukkan mu mun taso mun same shi da shekarunsa da girmansa da dattakonsa yana karantarwa. Ko da ku a ce ya karantar da abin da ya saba wa fahimtar mu, ya karantar da abin da ya saba wa wasu abubuwa na aƙidu, to amma fa ya karantar da abubuwa da yawa waɗanda suka yi daidai da abubuwan da malamanmu suke karantarwa, irin su Alƙur'ani, irin su hadisi, duk da yake ana samun tawili daga sufaye. To kuma dai menene ko menene, akwai bambanci tsakanin saɓani tsakaninka da wani da kuma mutunta mutunci na wani ko faɗawa cikin mutuncin wannan ɗin. Misali, Kiristoci mun yi saɓani da su mafi muni, suna cewa Allah na da mata, yana da ɗa, amma kuma Ubangiji bai hana mu kyautata musu mu'amala ba. Idan sun munanta mana mu'amala, kada mu yi musu muƙabala da mugun hali. Sun yi zagi, kada mu yi zagi. Sun yi cin mutunci, kada mu yi cin mutunci. Wannan gabar tana daga cikin manya-manyan abubuwa da ya kamata hukuma ta shiga cikin al'amarin domin magance matsalolin, a bisa shawarar wato Dr. Umar Garba Dokaji a cikin wannan bidiyo, inda ya kalubalanci masu duba malami kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi su ce masa kafiri ko wani abu, ko Shehu Tijjani ko Inyas, a ce wasa wannan ya saba wa aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Na'am, ya saba, domin kuwa aqidar Ahlus Sunna babu takfirul muayyan illa bi hujjatin wa bayyina, da kuma wani dalili wanda yake da alaka da zuciya, shine tsayuwar hujja wacce take da matuƙar wahala, sai dai idan mutum ya inkarin wasu abubuwa da aka sani na addini. Na'am, Maganganu ne dai da malam ya isu suna da muhimmanci masaurare su. Wasu maganganun muna da ta cewa a kai, wasu maganganun muna ƙara ƙarfafawa malam gwiwa a kansu. Amma game da irin su Ibrahim Inyas da ya ambata game da abin da ya wallafa na sharri jinginawa shi a kansa allantaka ko wani abu, ba shakka wannan abu ne da ya fito fili cewa wanda yake da irin wannan ƙudurin babu laifi dan an ainihin jingina masa abin da shi ne ya hukunta kansa da shi. Allahumma illa ko yayi wasu wallafe-wallafe ya ainihin barranta daga wannan. To amma abin da malam yake magana, wala Allah yana magana ne kai tsaye akan sakin harshe akan wasu shehinnai na ɗariƙa waɗanda ba su suke wancan ta'alifi ba, kuma in sun zo galibi sukan yi tawili. Tare da cewa a fili duk wanda ya saurari maganganun malam zai fahimci inda ya dosa, yana magana ne akan a saka hikima yayin ba da saƙo, kasancewar ko Kirista wataƙila ba zai fahimci saƙonka ba idan kana ce masa kafiri arne, yana buƙatar wasu kalma su taushi don ya gyara. Wuta ce ta kunno mana kai take balbala a gidaddajinmu, unguwanninmu, masallatanmu, wannan baya ƙaunar wannan, wannan baya ƙaunar wancan. Wancan na farin ciki da bala'in da zai afka ɗan uwansa musulmi sama da yadda yake farin ciki da ya afka Kirista. Misali, bawan Allah da aka kashe kamar da malam ya tsokaci a kansa a jihar Sokoto. Da yawa daga cikin wasu 'yan ɗariƙa sun yi murna sama da murnar da suka yi da aka kashe wannan mata ta Sokoto wacce ta yi ɓatanci, tare da shi ɗin fa ba ɓatanci ba. Menene ya zafi haka? Menene ya zafi haka idan ba guluwi a cikin ƙiyayya wanda addini ya hana musulmai su yi a tsakaninsu ba? Wataƙila fashewar malam da kuka inda yake gabatar da huɗuba akan mimbari a daidai lokacin da yake magana akan matsi da mawuyancin hali da tsananin yunwa da talakan Najeriya ke fama da shi, yana ɗaya daga cikin muhimman abin da zai ɗauki hankalinka a cikin wannan shirin. Duka dai za mu saurara daga bakin malam, kalmomi ne masu tsada, maganganu ne masu matuƙar muhimmanci wanda malam ya faɗa kuma aka rubuta su da tawadar zinare saboda muhimmancin su a cikin zukatan masu sauraro.
Gode wa Allah subhanahu wataala wanda yake gafarta zunubi, yake karɓan tuba, sannan kuma shi mai tsananin azaba ce a lokacin da ka bijirce ka ƙi tuba a gare shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mai girma, safiya da maraice. Ya Ubangiji, kai muke godewa a ɓoye da a bayyane, a waƙe da a karance, kai muke godewa a lokacin da da yawa sun kafirce, mu kuma ka shiryar da mu kan musulunci, Allah ka kashe mu a kansa. Muna gode maka lokacin da da yawa mutane sun bata, amma kuma mu ka shiryar da mu kan imani, Allah muna gode maka. Muna gode maka Allah lokacin da wasu suna cikin yunwa, mu kuma Allah ka azurta mu da abin da za mu ci, har ka ba mu iko za mu yanka mu yi hadiya. Ya Ubangiji, wani abin da zai ci ba ba shi da shi. Allah mun gode maka a lokacin da ana jin yunwa, amma mu baka bar mu, mu ka bari za mu ci. Allah, ba ƙarfin mu ba ne, ba ikon mu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Ya Ubangiji, ni'ima ce daga gare ka, ka zaɓe mu, ka ba mu abin da za mu ci, mu ciyar da iyalanmu. Wallahi, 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 na rantse muku da Allah, akwai wanda ƙwayar shinkafa guda ɗaya a yau ɗin nan da muka tashi ba shi da shi. Wallahi ba shi da shi. Wallahi babbar ni'imarsa ya tashi da lafiya. Ka gode wa Allah kai da ba a wannan layin kake ba. Ka gode wa Allah yanzu tunaninka ba ya zaka je ka yanka abun layyanka, wani abun da zai sa a baki ne. Allah mun gode maka a wannan hali da ka saka mu a ciki, ka zaɓe mu, ka bambance mu. Ya Allah, muna roƙonka a lokacin da wasu suna saɓonka, mu kuma ka fidda mu, ka ɗora mu a lokacin ibadanka. Annabi ya rantse da Allah, wallahi ba dan Ubangiji ba, wallahi da ba mu shirya ba. Sadakan da za ka yi wallahi ba dan Ubangiji ba, da ba za ka yi ba. Sallan da ba za ka yi ba, wallahi ba dan Ubangiji ya zaɓe ka ba, wallahi da ba za ka yi ta ba. Ya Ubangiji, ka saukar mana da nutsuwa. Ya Ubangiji, ka tabbatar da kafafunmu akan wannan abun a lokacin da za mu haɗu da kai, ya zama mun haɗu da kai muna musulmai. Ya Ubangiji, kai muke godewa adadin da bashi da yawa. Ya Ubangiji, ga mu a filin Idi, waje ne na zikirin Allah subhanahu wataala, mu tuna abin da ya wuce a baya, sannan mu yi shirin abin da za mu yi a gaba. Ya ƴan uwa, Ubangiji ya azurta mu da babbar al'amari, shine abin da ba za mu ɓata ba, ba za mu halaka ba. Ya ba mu zikirinsa, ya ce mu riƙe shi, ya gaya mana a duk halin da muke ciki zikirinsa za mu ke yi. Musulmi shine wanda ya samu wannan dama ɗin, ya samu wannan falala ɗin. Wace irin falala? Falalan kullun yana cikin bautan Allah ne. Zaka fito daga gida, zaka yi addu'an fitowa, bismillah tawakkaltu ala Allah. Idan ka fito a hanyar tafiyanka kana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla, har ka iso inda zaka iso. Idan ka zo gurin ka gama, in ka zo tashi, annabi ya ce kai kafaratul majlis.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. In ka zo hanyar komawa gida kana salatin annabi. In ka zo shiga gida, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. In ka shiga cikin gida ka yi sallama ga iyalanka. Idan ka zo zaunawa ka ce bismillah. In zaka cire kaya ka ce bismillah. In zaka saka kaya ka ce bismillah. In zaka sha ruwa ka ce bismillah. In zaka ci abinci ka ce bismillah. In ka gama cin abinci ka ce alhamdulillah. In zaka faɗi ka ce inna lillah. In ka ga abu mai kyau ka ce ka gode wa Ubangiji. In ka ga mummuna ka ce ya Ubangiji daga gurinka yake, na amince da shi. Dukkan rayuwar mu zikiri ne. Babu asararren shi ne wanda ya zubar da zikiri. Mafificin zikiri da Ubangiji ya azurta mu da shi shine Qur'ani da Allah subhanahu wataala ya saukar mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ya umarci Annabi Zakariya da abubuwa guda biyar. Ya umarce shi ya ce kuma ka gaya wa banu Isra'ila su riƙe wayannan abubuwa guda biyar ɗin. Yaya suke a cikin wayannan guda biyar ɗin? Yace na umarce ka kuma ka je ka umarce su su zama masu zikirin Allah subhanahu wataala, masu ambaton Allah. Domin kwatankwacin mutumin da yake ambaton Allah kamar mutumin ne da ya fito yana gudu, makiya sun biyo shi da takuba da bindigogi da kayan yaƙi, yana gudu yana gudu ya samu wata katanga, ya buɗe ƙofa ya shiga. Katangar tana da ƙofar da ba a iya fasa ta, ya shiga ya rufe. Waɗannan maƙiyan ba su ci nasara a kansa ba. Annabi ya ce kwatankwacin wannan mutumin da wanda yake zikiri to haka suke. Shi mai wanda baya zikiri ko kuma wanda yake zikiri kullun shedan yana bin sa ne. Idan kana zikiri sai ya zama ka saka wa kanka katangan da shedan ba zai iya ballata ba. Shi yasa wanda ya riƙe Qur'ani, wanda ya riƙe zikiri, wanda ya riƙe ambaton Allah a kwanciyarsa, a tashinsa, a baccinsa, har tashin dare ka farka da dare an gaya maka abin da zaka yi kenan. Dukkan rayuwar mu zikiri ce. Idan ka riƙe ta ba yadda za a yi shedan ya ci nasara a kanka. Shedan ba zai samu nasara a kanka ba. Ba za ka ga kana zaune kana kyamar mutane ba. Duk mutumin da ka gan shi cikin mutane shi damuwarsa kyamar mutane, wallahi ya je ya bincika tsakaninsa da Ubangiji. Duk mutumin da ka ga tsakaninsa da mutane babu farin ciki, shi yasa aka tambayi wani aiki ne yafi kyau a wajenka ya Ubangiji. Annabi ya ce bari in gaya muku aikin. Sururun tudkhiluhu fi qalbil mu'min. Farin ciki da zaka sa a zuciyar mumini. Kaga mutum a ce yana Allah Allah ya hadu da kai domin za ku yi fara'a da shi. Kaga mutum yana Allah Allah ya zauna da kai, zaka ga masa zai ga maka kalmomin mutunci. Mutum in kana gurin ya kare mutuncinka, in baya nan, in baka nan, in baka gurin ya kare mutuncinka, in kana nan ya sa maka farin ciki. Wannan ita ce falala da zaka samu. Allah zai datar da kai kana zikirin Allah, kana ambaton Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Al-Wabilus Sayyib ya kawo falala na waɗanda suka riƙe Allah a zuciyarsu da bakinsu, falaloli masu yawa za mu ambaci kaɗan daga ciki. Duk wanda ya riƙe zikiri, bakinsa shine ambaton Allah, zai zama da shedan zaka ke koransa, zaka ke maƙuda wuyan shedan a kullum. A kullun shedan in zai zo kusa da kai to ka saka ya suma ne, ya sha wahala, ba zai iya komai a wajenka ba. Na biyu, Ubangiji zai yarda da kai. Na uku, zai cire maka baƙin ciki da ɓacin rai a zuciya, duk mai zikirin Allah subhanahu wataala. Na huɗu, wannan abun zai ƙarfafa maka zuciyarka. Na biyar, zai kawo maka arziki in ka riƙe karatun Qur'ani da safin an tashi a sallar asuba, kafin ka bar gurin ɗauke a Qur'ani shafi ɗaya ka karanta ka dandaka shi, gobe ma haka, jibi ma haka. Saukan Qur'ani idan mutum ya ga dama a lokutan salloli biyar zai ke sauke Qur'ani. Misali ka ɗauki rubu'i ɗaya, rubu'i ɗaya, duk rubu'i ɗaya baya wuce minti 2 zuwa 3 ka karanta shi idan kana da karatu mai kyau mai sauri. Kai muƙaddara ya kai minti 5. To duk kowace sallah ka bata minti 5 5 5 5. A kullun zaka yi izu 1 da rubu'i 1 kullum. Kar ka sha wahalar sai ka ɗau wani lokaci. Ana yin sallah, assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi. In ka gama zikirinka, ɗauki Qur'ani ka karanta rubu'i 1. Azahar yi mata rubu'i 1, la'asar yi mata rubu'i 1, magruba, isha, asuba za ga rubu'i biyar, shine izu 1 da rubu'i 1. A duk kwana biyu kana da izu 2 da rabi, a duk kwana uku kana izu 3 da rubu'i 3, a duk kwana huɗu kana da izu nawa? Izu 5. Haka kullum zaka ke duk kwana huɗu kana izu 5. Kenan in ka lissafa a ƙasa da lokacin da ake ɗauka mai tsawo kana sauke Qur'ani, kuma a nitse silent sauka. To mutum ya lazumci zikiri. Zikiri yana saka ƙauna, yana sa ƙauna a cikin addini. Zikiri yana saka mutum ya zama mai ihsani. Sannan zikiri yana saka komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Zikiri yana sa kusanci ga Allah subhanahu wataala. Zikiri yana buɗe ƙofofi manya na kusantan Allah subhanahu wataala. Zikiri yana saka kwarjinin Ubangiji a zuciyarka. Zikirin Allah yana saka mana Allah yake tuna mu. Yadda zaka tuna ƴaƴanka, ka tuna ƴan uwanka, ka tuna dukiyarka, ka tuna kaza, Ubangiji haka zai ke ambatanka.
Haka Ubangiji zai ke ambatanka, ya kira mala'ikunsu, ya kira mala'ikunsa, ya ambace ka a cikinsu, su ambace ka. Allah ya ce faskuruni azkurkum, ku ambace ni na ambace ku. Ya ƴan uwa, zikiri abinci ne, zikiri abinci ne na zuciya, abinci ne na zuciya. Yadda zaka ci abinci ya gina maka gangar jiki, to haka zikiri kuma zaka ke yin sa ya gina maka zuciyarka. Ibn al-Qayyim yake cewa hubbul kitabi wa hubbu alhanul ghina fi qalbi abdin laysa yajtami'ani. Thaqula al-kitabu alaihim lamma ra'aw taqyidahu bi shara'i al-imani, wallahu khaffa alaihim lamma ra'aw ma fihi min tarabin wa min alhani qutun nufusi wa innama qur'anu qutul qalbi anna yastawi al-qutani. Yake cewa su kafirai san Qur'ani da son waƙe-waƙe, da son Qur'ani da son waƙe-waƙe, babu yadda za a yi a zuciyar mumini su taru, wallahi ba za su yi ba. Ɗaya sai yarin jayi ɗaya. Motanka za ka ji kiɗa, gidanka za ka ji kiɗa, tibinka za ka ji kiɗa, yaranka za su ji kiɗa, duk ƴaƴan manzo su zama na kiɗa. Saboda ana kiɗa a TV baka san ka ce ku kashe ku mai da canji wajen ƙira'a ba. Ana kiɗa a rediyo baka san ka ce yara ku kashe nan kiɗa dai sai an gama mu dawo su program ɗin kaza ba. Ka koya wa yaranka tarbiyyar nisantan kiɗa. In ku ana ji to zai mamaye wajen Qur'ani da zikiri, ba za su zauna ba. In ku kana yawan zikiri to zai mamaye wajen kiɗa, wallahi ana saka kiɗa sai ka ji ka kyamace shi, ba za a ɓata maka lokaci. To shi sa wannan bawan Allah ya ce ba za su haɗu a zuciya ɗaya ba. Qur'ani yayi nauyi a zukatan waɗanda ba su da imani, ko da musulmai ne, yayi nauyi ba zai shiga ba, saboda Qur'ani an ƙayyade shi ne da shari'a na musulunci. Shi kuma son kiɗa da son ayyukan banza ya shiga zukatansu, saboda akwai kiɗa, akwai rawa, akwai kaza a cikinsa. To sai malam yake ce mana lalle da lalle rai sun mai da wannan kiɗan da sauransu shine abincin ransu, amma abincin zuciya kuma shine Qur'ani. Anna yastawil qutani, ya za a yi da kiɗa da Qur'ani a ce za su haɗu su zama iri ɗaya? Ya za a yi da kiɗa da zikirin Allah? Saboda haka wannan zikiri al'amari ne da zai daidaita tsakaninmu, da al'amari ne da zai gyara zukatanmu. Wanda yake da ciwon zuciya ya lazimci zikiri na Allah subhanahu wata'ala. Zan tunatar da mu da wani hali da ake ciki a wannan ƙasa. In tunatar da mu da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Imam Muslim ya ruwaito shi ta wata hanya, sauran ashabus sunan sun ruwaito shi, hadisi ne ingantacce. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo shi a cikin Al-Jami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbansa, ya daga hannu yayi addu'a bayan yayi zikiri, yayi abubuwa, yayi abubuwa, sai ya daga hannu yayi roƙo. Ya ce, ya Ubangiji, ina da manya-manyan roƙo na. Ubangiji ya ce, roƙi zan baka. Ya ce, na ɗaya Ubangiji, ina roƙonka kar ka halakar da al'ummata da fari. A samu fari, fari ake kira ko annoba, annoba daban ko kudu ita ce dai, da annoba, na'am ita ce dai. Karka halakar da al'umma na duk a ce yanzu ba labarin saboda annoba. Allah ya ce je ka an baka, ka je ka an baka. Yace me na biyu? Ba wai dan Allah bai sani ba, Ubangiji ya sani tun kafin ya kudurta, Ubangijin ne kimsa masa a zuciya tun kafin ya faɗe ta. Sai ce ya Ubangiji, na biyu, yadda ka halakar da Annabi Nuhu da yadda ka halakar da mutanen Fir'auna a ruwa, ya Ubangiji kar ka halakar da al'ummata ta hanyar tufana, ka turo ruwan da za a ce gaba ɗaya al'ummata ta ƙare. Allah ya ce je ka an baka. Wanne ne na uku? Yace na uku, ya Ubangiji, kada ka sa masifar tsakaninmu ta zama take kashe junanmu. Ubangiji sha ba zan baka wannan ba. Masifar tsakaninmu mu musulmai, wancan a jarabce shi da wata fitina ko ta aƙida ko ta son zuciya, kai kuma kana da aƙida mai kyau, wani ma a turo shi da wata aƙida mummuna, wani ya zo da aƙida mummuna, su yi ta gwara junansu suna faɗa, ana zagi, ana kashe juna, ana zubar da jini. Allah ya ce ba zan baka wannan, wannan dole sai ya faru, dole sai ya faru. Sheikh Uthaymeen Allah masa rahama yake cewa wa hadha kathratul haraj alladhi yahsulu fi bilad al-arabiyya. Wannan shine irin kashe-kashe ɗin nan mummuna da yake faruwa a ƙasashen Larabawa. Ku duba wanda ya faru a Iraki, Shi'a da Sunna ana ta zubar da jini har yau. Ku duba abin da ya faru a Libya, ku duba abin da ya faru a Syria, ku duba abin da ya faru a Lebanon, a duba abin da ya faru a Yemen, a duba abin da ya faru, abin da yake faruwa yanzu a Sudan.
Ba kowa ne yake shirya wannan ba, shine maƙiyanmu. Domin a wata riwaya Annabi ya tambaya, ya ce, ya Ubangiji, kar ka sa kafirai su zama su za su gama mu, maƙiyanmu su gama da mu. Allah ya ce an baka. Shi ma ba yadda za a yi kafiri ya gama mu, amma mu ya mu za mu gama da kanmu, mu ya mu. Kuma babban abin takaici, jahilai yanzu su suke leading ɗin malamai. Jahilai da suke hawa mimbari. Wani bawan Allah ya ce yana jin takaici da wa'azi ya zama da Hausa ake yi. Yana jin takaici da wa'azi ya zama da Hausa. Kowa in ya iya surutu, tunda da Hausa ake, zai zo ya yi, sai ka ɗauka malami ne. Baka san idan ya zo kujerar malanta, wallahi sisi ba za ka saye shi ba. Malamai su sun sani, wanda ya naɗa kansa malantan shi ma ya sani, ya san ƙarya yake. Yau idan aka zo aka ce malami ba zai wa'azi ba sai da certificate, akwai waɗanda kafin a je interview za su ce sun haƙura. Wallahi za su ce sun haƙura, ba za su je ba. Saboda Allah ya ji kan malamin mu, ba dan ya rasu ba, Sheikh Usman Isa Taliyawa. Kwanan nan Sheikh Tahir Ilyasin, gashi nan bai sati ba ne muke wannan maganar da shi. Zaka ga wani ya zo ya addabe ku a masallacin ku da gwara muku kayuka. In dai wa'azi ne, zai tashi ya kawo abinsa da Hausa ya yi, tunda ko amma da Hausa yake, ba zai karanta ya fassara ba. Man Taliyawa ya ce idan irin wannan mai gwara kan ya dame ku, ya addabe ku, ku ci alga ta malam, Allah maka albarka, kana kaunan karantar da mu, dan Allah a sa mana ahalari mana, ana mana sharhi, ana warware mana matsalolin sun an gama mu je Ishmawi, in an gama aje Izziya, in gama aje Risala. Wallahi zai bar masallacin, zai canja. Mutane kuma sai suka zama da wannan mai cajin da baya karantar da mutane tarbiya, su suka fi zuwa gurinsa, ya zagi mutane, ya zagi kowa. Ba aqidar mu ba ne ka kira Shehu Ahmadu Tijjani ka ce karne ne. Ba aqida ba ne ka kira Shehu, ba ne ne sunansa, Ibrahim Inyasi, ka ce dan wuta ne. Ba aqidar mu ba ne ka kira Abdul Qadir Jilani. Ba aqidar mu ba ne ka kira wani shehun dariqa ka zage shi. Kuma malamai wasu suna gani kuma suna goya wa jahilan cikin mu masu wannan ashariyar. Dan duk wanda zaka ya zagi Shehu Tijjani, Shehu Abdul Qadir, wallahi jahili ne. Kamar yadda a cikin su su kuma duk wanda zai zo ya zagi Malam Jafar, wanda zai zagi Malam Jafar Mahmud Adam, wanda zai zagi Malam Albani, wanda zai zagi Malam Abubakar Mahmud Gumi, wanda zai zagi manyan malamanmu na Ahlus Sunna, ya kira Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alaihi ya zage shi, jahili ne ba malami ba. Idan malaman ba su tashi sun yaƙi fikiran nan ba, abin da annabi ya roƙan aka ce ba za a baka ba zai yi ta maimaituwa. Dan an ce ba a bawa annabi ba, shi ake nufin kuma ba za a rage faruwarsa ba. Yanzu dan Allah ku duba bawan Allah da ya rasu, da aka kashe shi aka Sokoto. Dan Allah ku duba. Ban hau mimbarin nan ba sai da na buga waya Sokoto. Malam Aminu Muhammad Marafa, don Allah me ya faru ne da wannan bawan Allah? Wane ne? Yace ɗalibi na ne. Ɗalibi na ne, Ahlus sunna ne. Wai me ya faru? Wai ya shiga mahauta, ya je sayan nama ko wani abu makamancin haka. Sai mai bara ta zo ko ya zo ya ce dan Allah dan annabi a bani. Sai ya ce a'a, dan Allah kadai ake bayarwa, shi kadai ake bayarwa dan shi, kuma haka take, dan Allah kadai ake bayarwa, ba a bayarwa dan annabi. Sai dai son da kake wa annabi ka yi tawassuli da shi ka bayar dan shi, ƙaunar da kake wa annabi, girmamawa da kake wa annabi. Akan wannan sai mutum ɗaya ya ce ya zagi annabi. Ka san kuma mahauta ai da matsala, kafin ka ankara an jefe shi, an buge shi, an kashe shi, wallahi Ahlus sunna ne. To kar ku manta, in muka zauna haka za a ji wane ya aqida, dole kowa ya riƙe tasa, dole aqidar ka kuma ka bayyana ta. Shi ma mai gurbataccen aqida dole ya bayyana tasa. In ya bayyana tasa sai ka zo ka ce gatawa, ba shikenan ba. Kafirai fa ana zaune da su, su ne fa wanda Ubangiji ya zo ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirru aljibalu hatta anda aulir rahmani walada. Sama da ƙasa ta kusan rugujewa saboda kalma ɗaya da suke faɗa. Amma sai aka ce in suka zo suka yi a gaban ka ka kashe su. Sai aka ce ka ɗau doka a hannunka. Sai aka ce me? In suka yi wannan zagin Allah ne, amma kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilmi. Mutum ya zo ya kafa gunkinsa ya ce kun ga gunkin nan yafi Allahnku, wannan gunkin yafi Allahnku, me zaka masa? Sai aka ce kar ka yadda dan ya faɗi haka ka zagi Allahnsa, kar ka zagi nasa din, bishi da wa'azi, bishi da nasiha, karantar da shi. Qur'ani ne fa wannan, wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilmin.
In kuka zagi Allahnsu, za su zagi Allahnku. Kuma maimakon za ku yi kankani, na'am, ka zagi Allahnsu bauta ne, bautan Ubangiji ne. Ka tsine wa gumaka bautan Ubangiji ne. Amma za su yi tsinuwan da ya fi naka, kuma za su kawo ɓarnan da ya fi, su ce Allahnka shi ma haka, su ce Ubangijinka shi ma haka. Kana zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, kana zagin sa, to su ba fa suna da kwatankwacin Ɗahiru Bauchi a dinka. Sai su kira naka, sai su zaga, shikenan sai ya zama al'umma ba karantarwa ake ba, hayaniya ake, an zama rayuwar dabbobi. Dole a tashi, gwamnati dole ta yi tsari. Kuma bari in rantse da Allah, wallahi na rantse muku da girman Allah, abin nan da yake faruwa wallahi a tsare yake. Wallahi akwai wanda suke sponsoring ɗinsa. Na rantse muku da Ubangiji, sponsoring ɗinta ake, a ce ku je ku yi kaza don mu kamawa ne, ku yi kaza don mu ci mutunwa ne, ku biyo kaset ɗinsa. Har ma ce ake cewa a bibiyi kaset ɗinsa mu ji wani abu da ya saba aƙidar ku. Har wasu akwai kuɗin da aka ba wasu ma su je su yi aiki. Dan me yasa za mu yadda? Dan me yasa za mu bari? Ƴan uwanmu ne, ana zaune tare. Kuma aƙidan nan da ake bayyanawa, wacce aka bayyana ta shekaru 40 baya, tafi wanda ake faɗa yanzu zafi. Ka je ka ɗauki karantarwar Sheikh Abubakar Aminu, kai uwa uba ɗauki karantarwar Sheikh Isma'il Idris, ɗauki karantarwar sa gaji yadda yayi kira kan aƙidan da korewa. Ɗauki da'awar su Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, ɗauki da'awar manya-manyan malaman da sun ba da kaso wajen isar da sunna. Kai uwa uba babu wanda na sani mai zafi a isar da wayannan irin mutum biyu, Malam Albani da Malam Ja'far Mahmud Adam. Duk saƙon sun isar, sai yanzu ne, sai yanzu ne zama sabo. Ka san akwai wani abu a ƙasa da malamai da ƴan uwa masu karantarwa, ƴan hayaniyan malaman nan wanda suke hawa minbari ba da certificate ba, dole ka daina ku sauraron irin abin da suke yi. Duk wanda zaka ji ya tsinewa ne, tsinewa ne, zagiwa ne, wannan ba mutumin kirki ba ne. Abin da aka yi ko kai kenan. Sayyidina Ali ya ce, da na ce mutum ɗaya kafiri ne, gara in ce duk mutanen duniya musulmai ne. In na ce duk mutanen duniya musulmi ne, Allah ba zai kama ni ba. Amma in na kafirta ɗaya aka ce kuskure kai, sai na yi defending. Na ƙarshe, an yi zaɓe an gama, masu cin zaɓe sun ci, masu hawa sun hau. Yadda na faɗa a sallan layya, a sallan azumi, ita zan faɗa a yanzu. Ko ma ta yaya suka hau kujerar? Ai baka saka ce wannan an yi zaɓe 100% waye waye ba. Wani ya hau ta tsantsan ƙuri'a, wani ya hau ta irin hanyar da ake hawa. To ko ma ta yaya aka zo, ko ta yaya ma aka zo, sun riga sun zo. Yanzu haƙƙi ya hau kanka. Abin da ya shafe su nasu suna can kotu suna kayan su, ba abin da ya shafe ka da wannan. Wanda da yake kan kujera dole ka masa addu'a, dole ka masa fatan alkhairi. In ya wargaje, kai zaka wargaje. In aka miƙe, kai zaka miƙe. Wannan wajibi ne ka ba su haƙƙin su. Ku duba Imam Malik, Imam Ahmad, khutuban mai khutuba na jiya a filin Arafa, liman da ya khutuba a filin Arafa ya taɓa wata nukna, yayi ta maimaita ta, kuka yake a kanta. Yace ku duba, ba a cikin malaman Ahlus sunna babu wanda shugabanni 'yan siyasa suka masa walakanci irin Imam Ahmad bin Hanbal. An masa cin mutunci, an masa ba daɗi, an ɗaure shi, an masa bulala, an daka shi, an walakanta shi. Amma da ya fito hawan mimbarinsa na farko yake cewa, da ina da kalma guda ɗaya da nake tsammanin za ta bin amfani na addu'ata, da na sa ta wa shugabanni na, Allah ya shirye su. Ku duba wulakancin da aka masa fa. Yanzu idan aka sa wani a ciki, wasu malaman ana sa su a kurkuku suna fitowa za su ce dan duk ashar da kasan na duniya sai sun tura musu. Wani ma ya naji an kama shi an daure shi ya fito ya ce kun san ni waliyin Allah ne, ba za su iya da ni ba. Kuma ya ce he sun gani, me amfaninta? Menene amfaninta? Duk cin mutunci annabi ce ya ce ko a zubar da jininka, ko a yi maka kaza, ko a yi maka kaza, kai dai ka ba su haƙƙin su, ka tambayi Allah ya baka, ya mayar maka da naka. Na ƙarshe, wallahi kar mu yi 2-0, kar a yi 2-0. Shi dai wannan shugaban ko kiyama aka je ya shiga wuta, to dai ka san ya shiga aljannan duniya. To kar ka yadda ka sha azaban shugaba da bala'in duniya, kuma ka je lahira a ce ka shiga haƙƙin su, ku shiga wuta tare. Wannan wace irin asara ce? Kuma dai ka san ka zage shi, wallahi sai an masa hisabi. Ko fir'auna ne, ba da haƙƙinsa ba ka je ka shiga haƙƙinsa, sai an muku hisabi. Aqidar mu Ahlus sunna, ba a yadda ka nuna mutum duk kafircinsa in dai ba nassi ne ya faɗa ba, duk batansa ka nuna shi ka ce wannan ɗan wuta ne, ka nuna shi ka ce wane Allah ya tsine masa. Wannan ba aqidar mu ba ne. Fir'auna ma abin da ya sa ku ji ana tsine masa, Allah ya tsine masa. Abu Lahab Allah ya tsine masa, shi yasa ake tsine masa.
Da sauran waɗanda aka ayyana su aka tsine musu, amma banda su kar ka tsine wa kowa. Balle musulmi da baka san me yayi wa Allah ba, wata an jima da gafarta masa. Yanzu kai ne kake ganin abin da yake ba daidai ba, ka je ka shiga tsakanin waliyin Allah da Allah, ka shiga tsakanin su, kana ga zaka wanye lafiya? Mu so junanmu, mu wanke zukatanmu, mu yi wa junanmu nufin alkhairi. Zan cika da kalma ta ƙarshe ƙwaya ɗaya mai muhimmanci. Tunda nake wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun malamai, duk fajircin fajiri, duk barnan mai barna, idan baya cin mutuncin mutane, Allah zai bashi cikawa ta gari. Duk barnan mai barna, duk fajircin fajiri, yana zunubai kala kala, amma fa ba za ka ji ya ci mutuncin wani ba, ba za ka ji ya zagi wani ba. In an zagi wani karewa yake, baya yadda da bakinsa ake cin mutuncin wani. Wallahi ka saurari mutuwansa, wallahi sai kaga mutuwa ne ta yan aljanna. Na biyunsa, duk sallar mutum, duk tsayuwansa a mimbari ko jan sallah ko kai ko aka ba yake kwana, wallahi billahi in juninsa shine ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, wallahi ku saurari mutuwansa. Duk ibadarsa fa in dai zagin mutane ne, wallahi ka saurari ran da zai mutu. Imam Ahmad duk cin mutuncinsa da aka yi, bai fito ya ci mutuncin wanda suka ci mutuncinsa ba, sai dai ya kare nasa kaɗai. Da aka addabe shi aka yawa, ya ce a'a, ku yi haƙuri, liqa'una yawmul janaiz, za mu haɗu a ranar jana'iza, a bari mu mutu. Astaghfirullah. Wannan su ne waliyan Allah. Sai aka ce aka bibiyi duk makiya Imam Ahmad da suke cin mutuncinsa, duk aka bibiye su, sai aka samu sun mutu, ba a san ma sun mutu ba. Amma ranar mutuwan Imam Ahmad sai da aka rasa inda za a sa su tsinke saboda cikan mutane, saboda bai shiga haƙƙin mutane ba, bai ci mutuncin mutane ba, bai zagi mutane ba. Yanzu a masallaci za a zauna, za a iya zauna a masallaci, temple ce ta gulma. A gaba karatun Qur'ani waje ne na cin mutunci. Ina za mu shiga? Mu ne da zato a zukatanmu, mu ne da zato wa Allah, mu ne da zato wa shugabanninmu, uwa uba mu ne zato wa malamanmu da suke karantar da mu. Wannan wace irin al'umma ce? Za mu gama da ita, za mu gama da duniya lafiya? Allah zai bar mu ita zama lafiya? Kullun jarrabawa. An gama da Boko Haram, ba a kammala da ita ba, bandit ya fito, banditry ɗin nan suka fito, ba a gama da su ba, aka shiga wani, ba a gama da su ba, an shiga wani, tsadan kaya, ba a gama da su ba, yanzu an shiga na subsidy, ba a gama da su ba, za a shiga na waye. Duk tsiyar mu ne take haifarwa. Kasashen da suka ci gaba har biredi akwai subsidy, har biredi. Amma mun haɗa kai mun kashe kasan, tare da mu aka kashe kasan, saboda munan zaton mu, saboda zuciyar mu mara kyau, ba ma wanke ta. Yanzu ga wata masifa da ta shigo, shine na haɗa kanmu mu musulman mu yi faɗa tsakanin mu. Da safen nan na kira Professor Makari, Allah ya ƙara masa daraja. Nace Professor, dukkan mu mu haɗu mu ji tsoron Allah. A ɓangaren ku dole a samu wani zaman da za a ke haɗuwa. Professor ya yi min maganganu da nace na ga wani clip naka da ka zo waɗanda suke taɓa Ahlus sunna kai musu tatas, kace kuma ba ma tare da wannan. Ya dace kowa kuma ya fito ya yi wa mutane tatas a lokacin da aka taɓa aƙidar mu. Kace wannan ba aƙidar mu ne zaka zagi wani, ba aƙidar mu ne za a ci mutum mutunci. Professor ya ce wannan fa tunatarwa ce babba da ya dace mu yi ta tunatar da junan mu akan irin wayannan abubuwa din. Dan me za mu bari? Denominations na Kiristoci ya ninka na musulmai sau 20 ko 30. Amma kana jin wannan abun a cikin su? Kana jin ɗariƙar Kiristoci na can ta kashe wannan Kiristan? Kana jin kaza ta kashe kaza? Kana jin wannan? Amma me yasa a cikin mu? Me yasa sai a cikin mu? Har a cikin Ahlus sunnan karan kansu, a ƴan ɗariƙan su ma cikin su karan kansu wani ba zai zauna da wani a rumfarsa ba. Ba kun ga gari ba? Dole mu tsaya mu gyara. Dole mu taimaki waɗanda muke isar musu da saƙonni. Dole mu daina gwada kan bayin Allah nan, mutu suna jiran mu mu gaya musu abu mai amfani, mun zo muna gwada kansu. Mutum ya hau minbari yayi sati, yayi wata yana yin wa'azi, yana karanta minbari, ka rasa me yake so ya gaya wa mutane. Ina usulul salasa da ya sauke? Ina qawaidul arba da ya sauke gaban ɗalibansa? Ina hisnul muslim da ya sauke? Ina kitabut tauhid da ya sauke? Ina arba'un nawawiya da ya sauke? Yace yanzu ɗaliban masallaci na sun sauke littafi kaza, sun sauke littafi kaza. Ba su sauke ba, amma duk ashar sun iya. Babu irin ashar din da ba su iya ba. Wace irin ƙasa muke da ita? Ba za a samar da regulatory body na wannan da'awar ba. NEPA tana da regulatory body, man fetur yana da regulatory body, komai yana da regulatory body. Sai me? Sai religious matters ita ce ba ta da abin da ke regulating ɗinta. Wani shugaba da yana contesting cikin babban ajandansa ya ce akan addinai a Najeriya dole sai na haifar da regulatory body.
Mutanen Adamawa suna da Supreme Council wanda ya haɗa malamai musulmai a wajen, wanda ana ganin wani yayi wani abu za a kira shi wannan body din a masa faɗa, ba za a bar shi ba. Duk ƙasa me yasa ba za mu samar da abu guda ɗaya ba, wanda duk wani a yi ka'idodi, kana tsallake wannan ka'idan za a ƙwace. Akwai yellow card, malam wane daga yau kayi kaza ka tsallake, ga yellow card. A nuna wa duniya mun ba shi yellow card saboda ya saba ka'ida ta da'awa. Ana nan har a zo lokacin da za a ce ga red card, ba za ka sake hawa mimbari ba. A Saudiya ka isa kai haka? A Egypt ka isa kai haka? Allah ya ji kan Ahmadu Haruna, Allah ya ji kan Hajiya Hauwa, Allah ya ji kan ƴaƴa family da suka yi ta gina gidan masallaci. In a Saudiya ne ko a Egypt kana gina masallacin nan, ina takaddun, ina komai, je ka yi saranda ɗin su gaba ɗaya gwamnati. Ba kai za ka ɗau liman ba, turo maka limami za su yi, saboda in kai ka ɗauka akwai matsala, akwai kaza, akwai kaza, sai ake controlling masallacin. Haka ake ta ba mu abubuwan mu kara zube. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya mana rahama, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya shiryar da mu shiriya ta addini, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yan mu. Allahumma adina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasru anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, wa nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda aka sanar, wannan masallacin suna baran fatun layya, kamar yadda aka sanar, ba su karɓa suna nan ko? Na'am, masu karɓa suna nan. Sannan wancan fili da ake gani na bayan masallaci, an samu wani bawan Allah da ya shigo, alhamdulillah, ina ga an biya ko? To an biya shi, muna masa addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Me na ce ne? Yau sannan inbatan masallacin yana nan, bawan Allah da ya sa mana shekara 3 baya, Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu batiran sun samu matsala, shi ma ƙofar sayan batiran inbata na wannan masallacin Ummina Hawwa'u, ƙofar tana nan tana buɗe ga duk wanda zai bada gudunmawa. Allah Ubangiji ya kowa albarka. Assalamu alaikum warahmatullah.